Shugaba Donald Trump ya ce Amurka ta kaddamar da wani mummunan hari kan mayaƙan ƙungiyar IS a arewa maso yammacin Najeriya jiya Alhamis. Shugaban ya zargi ƙungiyar da kaiwa tare da kashe Kiristocin da basu ji basu gani ba hari a ƙasar. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ya gamsu da haɗin kai da kuma goyon bayan da gwamnatin Najeriya ta basu. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce harin wani ɓangare ne daga cikin haɗin gwiwar tabbatar da tsaro da aka kulla da Amurka. A watan Nuwamba da ya gabata ne shugaba Trump ya bayar da umarni ga rundunar sojin ƙasarsa akan ta shirya ɗaukar mataki akan Najeriya domin magance mayaƙan ƙungiyar na IS. Ya dai ce ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, abinda gwamnatin Najeriya ta musanta tare da watsi da ikirarin nasa, inda gwamnatin ta ce ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a ƙasar waɗanda ke kai hare-hare ba sa bambance Kirista ko Musulmi wajen kai harin su. Najeriya da yi ta shafe fiye da shekara 10 tana yaƙi da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To a Najeriya masu buƙata ta musamman sun koka kan yadda suka ce matsalar tsaron da ke addabar arewacin ƙasar su ta fi shafa. Sun bayyana yadda suke ganin wasu gwamnatoci na yin biris da halin da suke ciki wajen mayar da hankali akan lamuran da suka shafi siyasa, maimakon magance matsalolin ta hanyoyin shirya tarukan addu'a da kuma tallafa masu domin kawo ƙarshen ɗabi'ar bara. Malam Sani Muhammad shine sarkin makafin sarkin musulmi na jihar Sokoto. Ya shaidawa Zubairu Ahmad irin yanayin da matsalar tsaro ta jefa masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya.
Wannan shekara ta 2025 mai karewa mun fuskanci ƙalubale mai girma mu masu buƙata ta musamman a Najeriya, musamman Arewa. Wanda bisa hakikanin gaskiya rashin tsaro ya tasirantu ƙwarai da gaske gare mu. Shugabanninmu na siyasa wannan rashin tsaro da muke fama da shi kamar bai dame su ba. Tsakani da Allah, sarakunan makafin Najeriya na ƙoƙari na ba da goyon baya domin a yi addu'o'i a kowace jiha domin a samu maganin wannan masifa. Don Allah da kai ne ya faɗi cewa addu'a maganin masifa ce, haka kuma sadaka maganin masifa ce.
Wannan matsala ta tsaro, kana ganin kamar matsala ce kawai da ta shafi masu fama da lura ta musamman?
Eh, ta fi shaban mu da kowa, Alhaji Ahmad. In an ce har ga 'yan bindiga nan, kai da baka gani ko baka da kafa, ai sai dai hawan jini ya kashe ka. Ina zaka je? Ba yadda zaka je. Kuma hakkinka ya tattaro ne ga shugabannin da suka ba da gudunmuwa da rashin tsaron nan a yi maganin shi, ko dai ta wannan addu'a ko ta wannan sadaka, domin duka Allah ya alƙawarin zai yi masifa a dalilin waɗannan abubuwa. Ba a mai da hankali a kansu. A yin a kashe kuɗi ta wasu hanyoyi wanda ba su ko inganta ba su ko da muhimmanci. In aka yi buki sai ka ji mai waƙa ya samu mota uku, miliyan 20, wanda miliyan 20 nan aka ɗauke su aka ba sarki makami tare jama'a, zai addu'a ta kwana 3 a wadatar duk wanda ya zo wurin addu'a.
Sai wani ƙalubale ko kuma damuwa watakila kuke da ita da kuke gani ya kamata hukumomi a ce sun lura da haka?
Kamar yadda nake faɗi, rashin tsaron nan ya samu kafin mu da sauran masu buƙata ta musamman sun baro ƙauyuka sun dawo cikin gari. Da a talakan ƙauye ma sai masu buƙata ta musamman samu abin da suka ciyar da iyalansu, ba sai sun kwararo cikin birane ba. Aka waye gari yanzu dole rashin tsaron ya tasirantu ga kowa, sai dai da su da kowa su yi cikin gari, manoma sun baro garuruwa. Kaga abincin da aka yi noma a taimakawa masu buƙata ta musamman babu. Kuma an tattaru da yan gudun hijira da masu buƙata ta musamman an dawo gari. Kaga magana ƙalubale ya ta'azzara ƙwarai ga mutanen mu. 2026 fa ita ce shekarar siyasa, ta fi kowace shekara ƙalubale idan an zo irin wannan lokaci. Ga Sabon Birni da Isa da Gwaranyo da Raba, akwai ma bara makaho da aka ɗauko aka kai shi daji ya fi wata 3 ana tsare da shi, sai da aka belo shi wallahi. Kuma haka kawai wani informa ne ya ce a'a, ya dawo daga Ghana ya samu kuɗi. Ƙarshe sai da ƴan uwan shi suka yi ta barace barace a masallaci sannan aka belo shi. To wannan rashin tsaro ai mu babu wanda ya shafa ma irin mu da iyalanmu da ƴan uwanmu da ɗayanmu. Idan aka zo lokacin siyasa dukkansu suna ba da goyon baya 100% gare mu akan ina ne muka fuskanta. Mu kuma muka fuskanci shugabannin da suka nuna mana kishi da kuma tausayawa. Tsakanin da alamunan Sokoto gwamnatin muna iyakar kokarinta, mai alfarma sarkin musulmi na iyakar ƙoƙarin shine ma muke so sarakuna su yi koyi da shi. Yanzu haka ake su wata ɗanin ba mu san iyaka wanda ya tafi kudu wajen neman abin da ya ci ba, saboda nan babu zaman lafiya, babu kuɗin.
Wani abu da hukumomi ke cewa yana ci musu tuwo a ƙwarya shine yawan mabarata da kuma galibin su ana ganin masu fama da lura ta musamman ne, maimakon su samu sana'o'in dogaro da kai sai suke bugewa akan tituna da kuma gidaje suna barace-barace. Akwai wani ƙoƙari da kuke don magance haka?
Su dogara da kansu ta yaya idan baka koya mutum sana'a ba, baka ba shi jari shi sana'a ba? Akwai da zai dogara da kai ne? Babu. To gwamnonin mu mafi akasari ba su mai da hankali wajen ba da horaswa ga masu lalura domin su samu sana'a da sun ka dogara da kansu ba. In ba na jihar Sokoto da ake ba da tallafin nan na wata-wata da kuma horaswa, baka ba mutum abin da ya ci da iyalin shi ka ce ya daina bara. Kudin nan na security board a ɗaya su wani a ba sarakunan makafi, a yi addu'o'i a jihohi domin a yi maganin wannan masifa da ke damu mu.
Malam Sani Muhammad kenan, sarkin makafin sarkin musulmi na jihar Sokoto. To yanzu ga